Kalmomi irin waɗannan: everybody, something, everything, someone, somebody, ana in dai suka zo a cikin sentence, to ana sa singular ne a gaba. Misali, kamar zan ce kowa ba shi da lafiya. So a nan gurin ba zan ce everyone are sick ba, sai dai in ce me? Everyone is sick. Kowanne ba shi da lafiya. So ire-iren wannan kalmomin in suka zo, abin da ake sawa sai dai a sa singular. Mun sani idan muka ce are, ai shine plural ɗin ko, is kuma shine singular. Amma yanzu na ce everyone is sick shine daidai. In na ce everyone are, wannan kuma wrong ne. Haka kamar irin kalmar no one. Da zan sa no one ma, ai a cikin jama'a da yawa ake no one, ba wanda yake cikin ajin misali, ai za mun ga aji sai dai ya zama da mutane da yawa. So sai dai in ce no one is in the class. Ba wanda yake cikin ajin, ba zan ce no one are in the class ba. So irin waɗannan kalmomi in suka zo, mafi yawa abin da ake sa musu a turanci, ko in ce abin da ake sa musu a turanci shine sai dai a sa singular a gaba. Everybody ita ma sai dai mu ce menene? Is. Everybody is afraid in the class. Everybody is afraid in the class. Kowanne a tsorace yake a cikin ajin. So shi ma nan everybody sai dai is, not are. An gani? So duk irin waɗannan everything ko something. Na ce something ma sai dai in ce something is missing. Akwai abin da babu a nan gurin. Means so haka in na ce everything ma, everything is perfect. Komai yayi daidai. So nan ma ba zan ce are ba, sai dai in ce is. Everything is perfect. Komai yayi daidai. To ire-iren waɗannan in suka zo ba a sa singular, sai dai a sa menene? Ai ba a sa plural, sorry, sai dai a sa me? Singular. Thank you.